Ne ku bar mamaki, ni Allah al'amari na banda in yi kaza ko in yi kaza, in ina son abu ya faru shan ce kun fa yakun. Amma shi Sheikh Ibrahim Inyas shi ma ya ce shi ma Allah ya me, Allah ya bashi kun fayakun. Nan ga yana da littafi ana kiran shi Konakiriya, ya ce saqani latifu nahwa kun kun wa a'tani rabbi maqama kun kun kun. Sheikh Ibrahim ya wallahi shi da kan shafari cikin littafin sa Konakiriya. Da Allah wannan musulmi ne, wannan musulunci ne, wanda ke kan wanga akida musulmi ne. Ridda wanga shi ke tafiya tsakanin ku, kuna ganin wa ana kuntatawa. Gashi cikin littafi, gashi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon ka da zuwa wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. To jama'a, mun dai kawo muku wannan bidiyo ɗin da wannan babban malamin mu, Malam Anas Ibrahim Taufik, ɗan Ghana ne. To ya fito ya yi magana akan abubuwan da 'yan ɗarikar Tijjaniya suke yi wadda suke kama da shirka, ko kuma in ce shirka ne ma kai tsaye, da bai kamata a ce ana haɗa Allah da wani ba. So ya fito ya yi bayani, ya kawo hujjoji, ya kawo ayoyi, kuma ya fassara su.
Bayan Allah, abin da yasa za mu yi bayanin tauhidi, wanga lamarin al'amarin ya tabarbare. Lokacin da muke fahimta an gane tauhidi, lokacin malam shirka ke kamari, lokacin tara Allah da wani ke kamari. Bayan Allah, ba lokacin da ni nike ganin mushrikai sun bunƙasa, suna jijji da kai, suna kankantara, suna nuna su mushrikai ne, ba su kunyan nuna su mushrikai ne kamar wanga zamani. Zai ba ku mamaki ba Allah, ka bani in ci gaba da hutuba na, domin kaga muna cikin zamani da akwai munafukai. Wani bi ma abin da zaka faɗi ya tun sani, amma ce karya ake yi. To amma bai Allah, ka yadda baka yadda ba, ka gamsu baka gamsu ba, ba ruwan mu fa. Sai wan mu ga muna so mu gamsar da Allah. Kaga karatun ga da yamu bai yiwa wai she ka gamsu ka ta girgiza kai, ka girgiza baka girgiza ko uhu.
Allahu Akbar.
Kai kabbara baka yi kabbara ko uhu. Ka gamsu ko baka gamsu ba ko uhu. Abin sai wanmu na ga shine kurun a gamsar da Allah, ya zama na abin da za faɗi shine gaskiya. Shirka yayi kamari, ana ganin kamar wasa ne, har ma wa'yan suna ganin cewa wallahi batun tauhidin na a wuce. Wani ma yana baka shawara ai wazin aure, wani yana baka shawara ai wazin sallah. Manzo Allah ce da Mu'ad bin Jabal, sahabbai fa, zamanin sahabbai, zamanin da manzo Allah kenan, manzo Allah yayi da'wa for 22 years, amma ran da zai aika sahabi ya ce in ka je ka fara da tauhidi. Zaka sha mamaki fa, wanga satin nan ina jin kun gani, ni ma na gani, kun fahimci, ni ma na fahimci, kun ga abin da ke tafiya, kun gamsu da wannan abin da ke tafiyan. Ta bayan Allah zai baku mamaki. Muna nan shi ga ana turo muna cikin mobile phone, ana turo min, ana turo min, sannan ni ma na je na ga inda abin yake. Wani ma shin da ya tura min link ya ce malam ga wani abu mai ban tsoro. Me ke da ban tsoro bayan Allah? Mutane ne dattawa Hausawa bayan Allah suka je wurin kabarin wani bawan Allah, wai an shiga cikin kunci, sun je wurin wannan bawan Allah nan ya mutu yana kwance cikin kabarinsa. Allah ya kashe shi, yana kwance cikin ramin kabarinsa. Ya ku bayan Allah, mutum musulmi wanda ke dawon shi musulmi ne, dan Tijaniya, mai aqidan Tijaniya, wanda ke kan aqidan da Ahmad Tijani ya zo da shi, wanda ke kan aqidan da Sheikh Ibrahim Inyas yake wakilta Ahmad Tijani. Ku ji abin da dan Tijaniya wanda Ahmad Tijani, wanda ya sha Tijaniya, ya sha Tijaniya, ya yadda da Sheikh Ahmad Tijani, wanda ya yadda da Sheikh Ibrahim Inyas, ku ji abin da ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Me ke gaya ma Allah? Me faru? Za ku gani yanzu, za ku sha mamaki. Bawan Allah ne sai ya taka ya je wurin wa'ansu bayan Allah sun mutu suna kwance cikin ramin kabari.
Ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci.
To.
An hana zumunci shehu, ana so a je harkar zumunci ta yi asfala safilina. Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci. An hana zumunci shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa shehu. Fetur ya kai ya fi kusan 2000 shehu a Najeriya nan. To shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu.
Wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa a yi mana canji kawai, Shehu. Ga matasa na Shehu masu zuciya, masu kishi. To Shehu, a kawo mana mutanen Allah.
Zan sake bugawa ku ji irin wanga abin da bawan Allah ke yi.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan Shehu kuma, Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yan uwa. Shehu, fetur ya kai ya kusan 2,000 Shehu a Najeriya nan. To Shehu, mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu. Wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa a yi mana canji kawai Shehu.
Yana bayani wanga bawan Allah kenan, dan Tijaniya. Dan Tijaniya kenan, dan darikan Tijaniya. Najeriya an shiga cikin kunci. Ubangiji Allah ya jarabci kasan Najeriya. Har yanzu muna jin cikin wato kafafen sada labari, muna jin cikin rediyo, rayuwan yayi tsanani, rayuwa yayi tsada. To shine yanzu musamman abin da ya dame shi, har ya tako ya bar gidan shi, har ya kai inda aka bisa wanga bawan Allah, man fetur yayi tsada. An kara fetur kaman Ghana mu ma jiya an kara. An kara fetur, wai fetur yayi tsada, ba iya zumunci. She yana gaya ma Shehu, wane ne Shehu? Wani bawan Allah ne. Ya mutu yana kwance cikin ramin kabari. Yana kiran Shehu, yana gaya ma Shehu, Shehu mun zo wurinka, man fetur ya an kara, ba iya sada zumunci, al'amarin an kasa, mun rasa yadda za mu yi, kawo muna, bi ma'ana duk abin da yake samu Shehu ya yi, sannan mun kuma zo ka muna. In ana neman shirka, wanga shi ake kira shirka. In ana neman shirka, kun ga wanga bawan Allah ga, wanga shi ake ce ma shirka, wanga shi ake ce ma kafirci, wanga shi ake ce ma ridda. Kan ire-iren wanga ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya da mutanen Makka, ya ce, "Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون." Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innal ladhina tad'una min dunillah." Shi wanga bawan Allah kenan. Allah na gaya masa, "Innal ladhina tad'una min dunillah." Kun ga wanda kuke kira koma bayan Allah nan, kaga yana cewa, "Shehu, Shehu mun zo wurinka, Shehu kai ne za ka iya kamuna don matsayinka wurin Allah, don matsayinka wurin wa? Wurin Shehu Tijani, don matsayinka wurin kaza." To in dai ka san matsayin shi wurin Allah, ka san matsayinsa wurin wane ne, to je wurin Allah mu. To kaga daga nan kake gane mushrikai ne. Kuma wanda yake kira ya mutu fa yana kwance cikin ramin kabari. Shine Allah ya ce, "Innal ladhina tad'una min dunillah." Ya kai bawan Allah, kaga wanda kake kiransa koma bayan Allah, ya zo ya taimaka batun man fetur nan. Allah ce, bari in gaya maka, ya kai wani, ya kai Bahaushe, ya kai mutumin Najeriya, ya kai wanda kake wanga al'amari na, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku, mamlukuna kama antum mamlukun. Bayi ne yanda na halice ku haka na halice su. Innal ladhina tad'una min dunillah, wanda kuke kira koma bayan Allah nan, wanda kuke kira kana cewa Shehu, shehun nan, Ubangiji Allah ce bayi ne. Ibadun amsalukum, bayi ne irinku. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. To kira shi, ba damuwa, kira shi ya ansa maka mu gani.
Allahu Akbar.
Ya ansa? Ya ansa. Bai san ma ana wurin ba, bai san ma ana yi ba. Allah ce, "Innal ladhina tad'una min dunillah," wanda kake kira cikin ramin kabarin nan, wanda kuke kira cikin ramin kabarin nan, wanda kake cewa Shehu, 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 Allah ce bawa ne irinka, ni na halice shi, bai yi maka komi, ni na mai duk abin da yake da shi, ni na kuma na kashe shi, yana cikin ramin kabari. Maimakon ka kira ni, ka zo ka tsaya kan shi. Aiki na ka ɗauki ka gama ni da mamaci bawa na wanda na kashe yana cikin ramin kabari, ka ɗauke shi ka gama da ni Allah. To bayan matsalolin da kenan maluma sun bar shi suna wani magana daban. Ga matsala fa, wanga abin ga Ya kai an taba Allah, an taba Allah. Ya kamata gaba dayanmu, da manyanmu da kanananmu da almajiranmu da wane ne, kowa ya tashi ya nuna ma Allah kishi. Kamar yadda in an taba wa'ansu kuke ta damuwa, ai an zagi wani, ai an zagi wani, to nan ga an zagi Allah, an ci mutunci Allah, an gama da an doki Allah, an gama da wani matacce mushe gajiyayye yana cikin ramin kabari. Kuma ka ji ba shehun nan karatun da ya bar musu kenan, ya mutu ya koma lahira. Wani wuri Ubangiji Allah subhanahu wataala da abin ya damu Allah, da abin ya damu Allah, shi Ubangiji Allah ya ce, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. إن الذين تدعون من دون الله، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا، لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Allahu Akbar.
يا أيها الناس, Allah ce ya ku tattara mutane, duriba mathalun fastami'u la. An shiba misali, ga misali nan za shiba misali, wa zai shiba misali nan? Allah ce ni da kaina zan ba ku misali. Fastami'u la, ku jawo kunnuwanku, ku kawo min kunnuwanku da an kullanku. Sannan ce innal ladhina tad'una min dunillah, ya kai wanda kuke kira koma bayan Allah nan, wanda kake cewa ya kai Shehu, wani na cewa Shehu Ibrahim nan gaba Allah. Lokacin da muke tashi, wallahi in dan darika zai fari shi ce Shehu Tijani. Nan ga mun tashi daga nan, ni taurin descent ga shan na ga wani, wallahi dan Tijaniya in zai fari, maimakon mutum ya ce ya Rab Allah, shi ce me Shehu Tijani, Shehu Ibrahim Inyas. Sun mai da su alloli ne, wallahi tallahi sun mai da su alloli ne. Kai ba sun mai da su, shi da kanshi ya mai da shi kanshi Allah. Ya ce sakaniyar latifu ila me, ya ce sakaniyar latifu ila menene kun kun wa atani makama kun kun. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bani makamin kun fayakun, in kultu kun yakun bila taswifi. Sheikh Ibrahim Inyas ya ce kun fayakun nan ni ma Allah ya bani. Wallahi cikin littafinsa, Malam Tifa, akwai littafin guda nan ga dokomi yana aje. Sheikh Ibrahim Inyas ya ce atani rabbi, ya ce Ubangiji na, kun da kuke ji Allah na cewa innama amruhu, kaka rufe. To kun fayakun da kuke ji Allah na cewa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To duk lokacin da Allah zai kawo kun fayakun, kan Allah ya ce ma kanshi ni ne mai kun fayakun, sai ya nuna aiki da yayi. Kun gane ko? Sai ya nuna wani aiki yayi sannan ya ce ya kawo taitilin kun fayakun. Shi yasa lokacin da Nana Maryam ta zo da Annabi Isa wurin Yahudawa, har za su sa mata magana, suka ce ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Qala inni abdullah آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سنة ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه. سيتمي إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allahu Akbar.
Allah ce Annabi Isa da kuka ga an yi shin nan, halitta Annabi Isa ba baba da umman nan, ni ne wannan al'amarin.
Mun fara raba littattafan nan, muna rabawa da almajirai, kowa ya karanta. Ana faɗi shi ka goni ce wallahi ana kuntata, har malamin sunna na kare wanga siyan. Nan ga ya kare kuma ya ce kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Yanda Allah subhanahu wataala yake cewa kun fayakun, ya ce kun fayakun nan, ya ce ni ma ya bani wani. Ya baka wani, ya ce eh, me ke faruwa? Ya ce in qultu kun, in na ce kun, she ya zama kun, kamar da Allah ke cewa kun fayakun. Sheikh Ibrahim Inyas, wanga al'amari in dai lalle she faɗi, wallahi arni ne. Ya magana Allah ka ɗauki ka ba kanka, title Allah ka ba kanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na gaya muku, shan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo aikinsa. Kaga nan ga da ya nuna yanda aka yi Annabi Isa, Ubangiji Allah ya yi bayanin zuwa Annabi Isa, shi ya ce ka ku yi mamaki ya kun da kuka yi imani da ni, al'amari na kun faya kunne. Nan ga Ubangiji Allah na gaya mana ƙarshen suratu Yasin, ku je ku duba. Ubangiji Allah na gaya ma mutanen Makka, kafiran Makka, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. Allah ya kake? Yace ga inda nake. Innama amruhu idza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Wallahi ko manzo Allah bai taɓa cewa bashi kun fayakun ba. Samma manzo Allah bai, manzo Allah ba azzalimi ba ne. Annabi Isa ba azzalimi ba ne. Annabi Musa ba azzalimi ba ne. Allah ce ba su wannan, mutanen kirki ne. Bai yiwa yadda ni Allah na yi su, in mai da su annabawa, in mai da su manzanne, in aika su su gwada da mutane wane ne ni, su doki matsayina su ba kansu. Allah ce ba su haka nan. Shi sa duk wanda kaga wai malami ne na addini har ya doki matsayina ya ba kanshi, ba ni na aike shi ba, arne ne, azzalimi ne. Shi sa Allah ya yaba annabawa ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqula lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah ce ba su wannan, ba su zuwa su ce da mutane kama bayan ni Allah na mai da su manzanni, ni Ubangiji Allah na aike su na bar kowa, she su ce da mutane kunu ibadan li. Manzan Allah ya ce ku zama bayina maimakon Allah, ce ba su wannan. Ta amma ga shi nan Sheikh Ibrahim Inyas yana gaya da mutanensa, ni Ubangiji Allah subhanahu wataala khassani bil ilmi wat tasrifi. Allah ya bani wani ilimin da bai ba kowa ba. Tasrif shine jujjuya al'amurra baki ɗaya, yanda Allah ke halitta da yanda Allah ke abubuwa. Ya ce ba ku gane ba ne, in qultu kun, in na ce ma abu kun fa yakun ne. Sheikh Ibrahim Inyas ya sunan wanda ya hada kanshi da Allah. A ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah, bal hum qaumun ya'dilun. Yanzu Sheikh Ibrahim ya sai mana kanshi Allah kenan. To bayan Allah kan haka ne, shan Ubangiji Allah na gaya ma wayannan al'umman nan, duriba mathalun fastami'u lahu إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. الله ya ce ya ku wayanda kuke kira wa'ansu koma bayan Allah, Innal ladhina tad'una min dunillah, wanda kuke kira koma bayan Allah nan, Lata da Uzza da Hubal da wa'ansun su ma, kamar wanda yake kira wanga shehu cikin ramin kabarin nan. Sha Allah ya ce lan yakhluqu dhubaba, ni Allah na yi halitta daban-daban daban-daban, amma zan ba ku misali guda. Lan yakhluqu dhubaba, kuda wallahi ba su yi halitta. Wanda kake shehu, shehu man fetur, shehu an sa ba ya sada zumunci, shehu ba ya ja sada zumunci, shehu man fetur ya kare, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim Yas. Allah ce lan yakhluqu dhubaba, in nace su halici kuda, kun san kuda? Allah ce ba su iyawa. Kun san me yasa Allah shehu misali da kuda? Yana daga cikin mafi kaskantaccen halittan Allah kuda. In ya zo mashakan tuna haka yana iya da ya zo shakan, Allah ce wannan kuda ma ba su iyawa. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'a walau ijtama'u la, suka gamu Sheikh Ibrahim Inyas da Shehu Tijani da wanda ke cikin ramin kabarin, wallahi in suka hadu ko fukafukin kuda wasu halici, wallahi na ransa da Allah ba su yawa. Da wanda wai na an mai da shi an can an gan shi an ga Allah, ya yi halici kuda, ya iya. Kun ga abin da aka ce wai kai nan Allah ne, to ya iya bar mutanen Ghana ba mu zaman lafiya har mu gamu da Allah. Wanga abin da aka yi daga Akaran malam, in an ganka an ga Allah, mugun abu ne. Rashin damuwa da shi na mai da kai munafuki, ka talauce, kai da bala'i ne da musiba cikin wahalan zango haka mutu.
Allahu Akbar.
Damuwan shi kurun zai sa Allah ya ji tausayinka. Kun ga wannan abin nan, ko baka yi komai ka damu, abin na baka haushi, wallahi na iya Allah turan ku babban arziki cikin rayuwanka. Domin Allah na son wanda ke yi ma Allah kishi. Shi yasa manzo Allah yafi kowa. In an tara halitta bayin Allah, ba wanda ke yi ma Allah kishi madadin Allah ya kai manzo Allah. Kun sani har shi kanshi ya hana yana zuwa a tashi don bai son yayi kama da Allah. Yace ina zuwa ku zauna inda kuke. Manzo Allah in ana yaba shi Rasulullah, kai ma wani ya ce manzo Allah kallon ka ba wasa ba ne, manzo Allah kaza, ya ce ya isa. La taturuni, ka ku ringa kamba mani, kuna kamba mani, ba kamba Allah ke kambamawa.
Allahu Akbar.
Kama ku duba nan ga malumman darika da malum sufa sun so ana kamba masu. Sannan san munafikin malamin sunna yana jin daɗin wannan. In kaga malami na cewa me yasa ba ce ba ya tashi ba ya kaza, bi ma'ana yana neman shi ma yana zuwa mai a tashi mai. Sheikh Ibn Uthaymeen Allah ya fi masa, Allah sa shi gidan aljanna. Zai ba da karatu, shaka turo almajiri yayi mukaddima. Kun sa almajirai ga mujamala, almajiri ya yaba ka, ya yaba ka, ya yaba ka 1 minute, kar ya yake yi duka. Wallahi mujamala na banza shi ke zagin ka fama ya ganka, ai shaykhan al-fadil allama waffaqakum Allah, cikin zuciyar shi karya. Shi san zai yabe ka hana ban so na yafi. Shaykhana al-mubajjal ya ce za mu kira malamin mu al-sheikh al-mubajjal al-allama al-kaza, ya ce kafa kafa yakfi yakfi. An taru. Sheikh Usaimin ya ce bari ban so. Yace Sheikh ina so a gane kowa. Yace ba wani abu, ni bawan Allah ne.
Allahu Akbar.
Bari kawai. Nan ga in za kira liman, limamin mu kenan. Wani ma shagaji ba samin masayi na ba, an kira suna na gaya da ka zo da wani suna ka zo duniya. Wallahi mun taɓa zuwa wurin taro, limami fa cikin imaman sunna, wai an kira sunan shi gaya. Ya subhanallah, aina tawadu, aina tawadu, aina tawadu. Sunna. Ni ban ji daɗin al'amarin gaba lafiya, gashi an zana sunana gaya. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Allahu Akbar.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira.
Allahu Akbar.
An yi wata rana wani biyu wanda kake wannan na 70 years ago baka duniya, wai an kira sunanka kurun ba a kara wani ba ya dame ka. Manzo Allah ya ce ka kuyi haka nan. Ka taba gana an ce professor, a sheikh, a doctor, annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taba gana an ce kama a sheikh, a professor, a doctor Abubakar Siddiq? Abubakar Siddiq.
Ya ce duba ran da ya hawo mimbari ya ce ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, gashi an bani shugabanci, inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, an nada ni in zama shugaba don na fi ku ba, kuma wallahi ya fi su. Amma duba nan ga samarin sunna fa, samarin sunna na muku bayanin gafa, suna fama tun iyayen ba su mutu ba su zama shugabanni. Shi kawo rarrabon sunna na fa, sun rarraba matsayi, ni ne shugaba, ni ne shugaba, shugaba nawa nawa na zakar shi. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daga cikin bayin Allah da grade 1 wanda ke ma Allah kishi, wallahi har tashin kiyama ba irin manzo Allah, ba taba yi ba har tashin kiyama. Allah ce tunda ka sare masayina, ka kankantar da kanka, zan daga ka masayin da tunda ka yi duniya bawa bai taba kai wurin ba.
Allahu Akbar.
Na'am, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Allah ce walau ijtama'u la, da su tattaru baki ɗaya, su tattaru gaba ɗaya, kuda kuda shehannan gane gaba ɗaya, kai ban ma cewa na darika, na Ahlus Sunna da na Tijaniya su gamu, sannan a kawo doctors mu, a kawo lawyers mu, a kawo samari masu karambani su hadu, dattawa masu ƙwaƙwalwa wanda suke ganin tafiya shaida tunaninsu, su duka su gamu. Allah ya ce wallahi ba su ya halitta cikin halitta na da ake ce makuda.
Allahu Akbar.
Ba su iya wala ijtama'u da. Sha Allah ce tabarin gyamu, kun ga gumakan nan da yake wannan lokacin na ana magana da mutanen Qurayshawa ne, sun hada Allah da Lata da Uzza da Hubal. Sha Allah ya ce Lata da Uzza da Hubal kuma wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'a me ish la yastanqidhuhu min. Abdullah ibn Abbas ya ce Allata da Uzza da Hubal ana aje musu za'afaran, kun gane ko? In aje musu za'afaranin nan, ikon Allah, in aje musu za'afaranin nan, in an aje musu wannan za'afaranin nan, to yana nan, ko kuma za a aje musu wani abinci, an ajiye ma a dafa, wani na jin yunwa fa, a dafa nama da shinkafa zuwa aje ma turu. Mutum na jin yunwa, ga wani zai wuce yana jin yunwa yana kallo, Hubal kuma ya haka, Lata kuma na kallo, an aje mai kamar nan ga nan Ashanti Region. Shi kaga zaka wuce unguwar arna zai ku ba ku gani ba, mu da muke south muna gani. Shi kaga ayi eto mai lafiya, ya ji mai, ga lukui, ga gujiya, sannan ga manyan kwai, sha ja aje bakin rafi. A'a, za ka je su ka duba, kuma wai turu zai zo ya ci. Mu je su ku mu koma yana wurin, ba wanda zai doki. To kana nan shi kaga in dai kun gani shi ga kuda na sauka kai ko bai sauka kai, shi ga kuda na sauka. Shi Allah ya ce to turarrakin nan da ake aje musu nama, a yanka rakumi a gasa a sa mai spices, a yanka rago a gasa a sa mai spices, a ajiye malata da Uza da Hubal, ana wucewa. Ka je Abuja alfa, duk da girman shi da wayon shi ga faɗuwa wautan da ke shi sa ba duk ko da mutum sarki ne cikin zamantakewar mu, wallahi bai san Allah ba jahili ne.
Allahu Akbar.
Wallahi wawa ne. Duk wanda bai san sunna ba dan shirme ne. Wallahi nake ga muku mutlakan automatically, wanda bai san sunna ba billahi alazim dan shirme ne, ko uban wane ne.
Hujja.
Abu Jahl yana 25 years, saboda smartness shi aka dora shi cikin me, aka sa shi cikin cabinetin Makka, Darun Nadwa. Amma ya gasa rago, full rago, matan shi ta sama ragon magi, ya ji magi, ya ji spices, shi ya je ya ajiye ma Hubal, ya ce to Hubal gashi nan na kawo maka. Kuma gari ya waye kuma ya zo ya iske kuma abin ba ci ba, kuma ya kamar sabo ya kawo. Kai wallahi duk wanda Allah ya yi ka musulmi gode ma Allah.
Allahu Akbar.
To in suka ajiye naman nan kuda na iya sauka kai. Shi idan wani taba spice, sha Allah ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, in kuka ajiye musu abinci, in kuda ya zo ya sauka kan wannan abincin nan ya dan ɗauki wani abu ya lashe, la yastanqidhuhu min, ba su su kamo kudan su ƙwace abin su. Kuda ma in ya karɓi abin su ba su iyawa. Kai ka san Allah ya buga misali ko? Ko ni da kai in ka ajiye koko ko ka ajiye abinci, ko wanda aka ce in an gan shi an ga Allah na, in kuda ya sauka kan abincin shi daga wani abu ya karbo. Insha Allah ya ce da'ufa at-talib wal matlub al-abid wal ma'bud, da ku da abin bauta duk raunana ne, na fi ƙarfin ku. Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadri, wallahi ba ku bani masayina ba, na fi ƙarfin da ku aje ni ga. Kisa yana da Kyau, yana da kyau ƙwarai. Tun daga yau tauhidi ya kasu kashi guda guda uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ya kamata kowa ya san shi. Kaga wanga bawan Allah da ya je saya yana wanga abin nan, wallahi bai san tauhidi ba. Ba karantar da shi tauhidi ba, an karantar da shi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu ya hau, Shehu ya sauka, ya je Faransa, Shehu ya zo Ghana, ya je bakin beach, wani ya gan shi ya ce ala kai ne Allah. Shehu ya zo ya je abin ga bakin ya sunan shi dam, shi ya zo ya bari, wai Shehu ya zo ya bari Akosombo ya fara ruwa na gudana. To ya bai khalici Akosombo ba, shan da aka rasa ruwa. Shehu ya yi kaza, yana cikin file, bayan da yake cikin file she mai ya kare, ya tambaya lafiya, aka ce mai ya kare, she Shehu ya yi haka ya fili mai ya ce a wuce a tafi. To don Allah in dai Shehu she ya hau file, Annabi Suleiman bai hau file ba. وسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. Annabi Suleiman inda ya tafiya kamar Shehu inda za kan nan, Annabi Suleiman shi da shi za shi kai za ka Paris, da Annabi Suleiman za shi Yaman, ko kuma Annabi Suleiman za shi Baitul Maqdis, ko Annabi Suleiman za shi Hijaz, yana ce ma ya ke iska zo, she iskan ta ce gani na za ka yi, she ce za mu je wuri kaza, ku nawa ne? Mu 100,000. Shi ka ji shi she hau, kana ji ana tafiya ana cikin iska har ya kai, she ce mun kai nan sauke mu, she ta ajiye su. Allah ce ruhan haythu asab. In ya kai kuma ba gini, yana ya sauka wuri ba gini fa ba komi. Insha Allah ce washayatin, she ce aljannu na kuke, sai su zo, ya ce na wani ku shirya, she shirya, ya ce a gina mu na gida, sai ka ji pop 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 an gina a shimfida, she zai zauna kan karagar sarauta. Amma da ya kare da aka tambaye shi Annabi Suleiman ba wasa ba ne, ya ce a hadha min fadli rabbi, wanga duka ba ni ba ne, Allah ne.
Allahu Akbar.
Liyabluwani a ashkuru am akfur. Ya kai ni matsayin ne, ya ɗaukaka ni, ya hore min duniya, ya gani na butulce ko kuma na yi imani. Na ki in butulce, kun yi guntu ku zuga ni in kai kaina matsayin Allah.
Allahu Akbar.
To amma kaga shi Ibrahim bai kai wurin ba, amma ya mai da kanshi Allah. Masalan mu kenan, masalan mu kenan. Sheikh Ibrahim Inyas da Sheikh Ahmad Tijani su ne masalan West Africa. Duk wanda zai shirka na zamanin ga tun daga Najeriya, Ghana, da su yake yi. Shi sa yayi very very important, yayi very very important kowa ya gane tauhidi guda uku ga: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ar-rububiyya shine i'tiqad bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir al-wahid lil kauni wa kulli ma fihi. Shine al-i'tiqad, kai imani, ka kudurta, kai aqidan ka shine Allah huwa al-wahid, shine guda da tak, al-khaliq, ba wanda ya halitta shi Allah, al-mudabbir, shi ya halittan kuma shi ke jujjuya al'amuransa, yuhyi wa yumit, rayarwa shine, matarwa shine, huwa alladhi yarzuqu, in ka samu arziki Allah ne, yudabbiru umural khalq, jujjuya al'amarin mu na Allah ne, la sharika lahu fi dhalik. Wanga shine me tauhidur rububiyya. Dalilinsa shine Allahu khaliqu kulli shay, dukkan wani abu Allah ya halice su, wa huwa ala kulli shay'in wakil. To ya kamata ka san wannan, in san shi, matana ta san shi, yara su san shi. Sannan kuma me da tauhidul uluhiyya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.